Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rashin aikin yi tsakanin matasa a duniya ya ƙaru a shekarar 2025 sakamakon raunin bunƙasar tattalin arziki, rikice-rikicen siyasa da tsaro da kuma ƙarancin samar da sabbin ayyukan yi. Hukumar Ƙwadago ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hakan na ƙara wahalar da matasa wajen samun aiki, tare da gargaɗin cewa fasahar AI ka iya ƙara taka rawa wajen ƙarancin ayyukan yi idan ba a yi amfani da ita yadda ya dace ba. A cewar wani sabon rahoton, yawan rashin aikin yi tsakanin matasa masu shekaru 15 zuwa 24 ya tashi zuwa kaso 12.4 a shekarar 2025 daga kaso 12.3 a shekarar 2023, wato dai aƙalla adadin matasa miliyan 67 a duniya. Hukumar ta ce wannan ƙarin rashin aikin yin ya nuna koma baya bayan wasu nasarori da aka samu bayan annobar COVID-19, tana mai cewa ba wai ayyukan ne kaɗai suka ragu ba, har ma ingancin ayyukan da aka samu ya taɓarɓare. Rahoton ya kuma nuna cewa adadin matasan da ba sa aiki, ba sa karatu, kuma ba sa samun horon sana'a ya ƙaru zuwa kusan kaso 20, wanda ya shafi sama da mutane miliyan 257 a duniya, inda ta ce ƙasashen Larabawa da Arewacin Afirka sun fi fuskantar matsalar. Ta ce ƙasashen Larabawa ne suka fi samun matsalar rashin aikin yi tsakanin matasa, inda adadin ya kai kaso 26.2, sai Arewacin Afirka da kashi 22.6. A wasu ƙasashen masu arziki ma matsalar ta ƙaru, inda ta kafa misali da Arewacin Amurka, inda rashin aikin yi tsakanin matasa ya tashi daga kaso 8.3 a shekarar 2023 zuwa kaso 9.8 a 2025. A Arewacin Kudanci da Yammacin Turai kuma adadin ya tsaya a kaso 15. Gwamnatin Najeriya ta amince da wani sabon tsarin haraji da dokoki da nufin farfaɗo da harkar haƙo man fetur da iskar gas daga rijiyoyin mai da ke tsakiyar teku. Gwamnatin ta yi imanin cewa matakin zai iya jawo jarin da ya kai dala biliyan 50 cikin harkar mai da gas, tare da ƙara samar da ayyukan yi da kuma kuɗaɗen shiga ga ƙasar. Babban gwajin wannan sabon tsarin shi ne ko kamfanonin mai daga ƙetare za su amince su ci gaba da aikin Bonga South West Aparo, wani shirin da ya kwashe kimanin shekaru 30 ana shirin aiwatar da shi. Ana sa ran aikin zai buƙaci jarin farko na kusan dala biliyan 10, kuma idan aka kammala shi zai iya samar da ganga 150,000 na ɗanyen mai a kowace rana. Gwamnatin Najeriya na sa ido kan ko kamfanin Shell, wanda ke gudanar da rijiyar man Bonga, zai yanke shawarar fara aikin a shekarar 2027. Hakan na zuwa ne a lokacin da Najeriya ke fuskantar raguwar saka jari a harkar mai da gas sakamakon satar mai, rashin tsaro da kuma ficewar wasu manyan kamfanoni na mai daga wasu rijiyoyin da ke kan tudu. A lokaci guda, gwamnati na kuma shirin sauya wasu ƙa'idojin rarrabawa da farashin ɗanyen mai ga matatun mai na cikin gida domin rage musu tsadar samar da man. Ana sa ran matakan za su taimaka wajen ƙara yawan man da ake haƙowa da jawo ƙarin jari da kuma tabbatar da cewa ana sarrafa mafi yawan ɗanyen man Najeriya a cikin ƙasar.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar, ya gargaɗi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da hukumomin tsaro da su guji amfani da ofishin gwamnati wajen fifita jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Osun. Atiku ya bayyana zaɓen Osun a matsayin wani babban gwaji ga dimokuraɗiyyar Najeriya, yana mai cewa yawan jami'an tsaron da aka tura domin zaɓen na iya sa lamarin ya yi kama da aikin soji maimakon zaɓen farar hula. Ya ce zaɓe ba yaƙi ba ne, ƙuri'u ba harsasai ba ne, masu kaɗa ƙuri'a ba abokan gaba ba ne, haka kuma 'yan adawa ba 'yan tawaye ba ne.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma tambayi dalilin da ya sa aka tura ɗimbin jami'an tsaro domin kula da zaɓe, alhalin kuwa 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane na ci gaba da kai hare-hare tare da kashe 'yan Najeriya a wasu sassan ƙasar. Atiku ya buƙaci INEC ta tabbatar da cewa kayan zaɓe sun isa wuraren kaɗa ƙuri'a cikin lokaci, tare da baiwa kowa damar yin zaɓe cikin 'yanci, sannan a ƙirga ƙuri'u kuma a bayyana sakamakon cikin gaskiya. 'Yan sanda na Najeriya ne, sojoji na Najeriya ne, INEC ma na al'ummar Najeriya ne, babu ɗaya daga cikinsu da yake na APC. Haka kuma Atiku ya sake magana kan takardar shaidar karatun Shugaba Bola Tinubu, yana neman a yi ƙarin bayani kan wasu bambance-bambance da ya ce akwai tsakanin takardun da suka shafi karatun shugaban ƙasar a Jami'ar Jihar Chicago. Ya ce ya kamata a tabbatar da sahihancin takardar da Shugaba Tinubu ya miƙa wa INEC, musamman ganin cewa akwai tambayoyi da ya ce ba a samu cikakken bayani a kansu ba. A ƙarshe, Atiku ya yi magana kan rawar matasa a siyasar Najeriya, inda ya yi alƙawarin cewa aƙalla kashi 30 cikin 100 na 'yan takarar majalisa ƙarƙashin shirinsa za su kasance matasa 'yan ƙasa da shekaru 40. Ya kuma yi kira ga matasa da su daina tsayawa kawai wajen bayyana damuwarsu a kafafen sada zumunta, su shiga harkokin siyasa kai tsaye domin su taimaka wajen sauya makomar ƙasar. Rahoto Rama Baba Ahmad, Bakandamiya TV. Tsohon shugaban Majalisar Ƙungiyar 'Yan Jarida ta Najeriya NUJ reshen jihar Kano, Abbas Ibrahim ya zama ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar Labour Party a jihar Kano a zaɓen watan Fabrairun 2027. Abbas Ibrahim, wanda ya kasance wakilin ƙasa na NUJ daga shiyyar A, ya ajiye muƙaminsa bayan an zaɓe shi a matsayin abokin takarar Hamisu Santuraki, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour Party a Kano. Rahotanni sun ce an baiwa ƙungiyoyin ƙwadago damar zaɓen wanda zai zama mataimakin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar, inda daga bisani Abbas Ibrahim ya samu tikitin. A cikin wasiƙar murabus ɗinsa, Abbas ya ce ya ɗauki matakin ne domin ya samu damar mai da hankali sosai kan sabon nauyin da aka ɗora masa tare da shiga harkokin siyasa. Ya kuma bayyana cewa aikin jarida, ƙungiyoyin ƙwadago da siyasa duk hanyoyi ne da za a iya amfani da su wajen yi wa al'umma hidima, kare adalci da kuma taimakawa wajen ci gaban al'umma. Abbas Ibrahim ya yi ritaya daga gidan rediyon Kano, inda ya yi aiki a matsayin ɗan jarida mai bibiyar laifuka, musamman harkokin kotuna da manyan laifuka. Haka kuma ya taɓa aiki da jaridar New Express a matsayin wakilinta a Legas tsakanin shekarar 2000 zuwa 2002. Rahoto Rama Baba Ahmad, Bakandamiya TV.
Ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar African Democratic Congress ADC a zaɓen shekarar 2027, Honorable Isa Ashiru Kudan, ya kafa kwamitin yaƙin neman zaɓen sa a jihar Kaduna, wani mataki da ke nuna fara shirye-shiryen jam'iyyar domin tunkarar babban zaɓen da ke tafi. A cikin sanarwar da Isa Ashir ya fitar a ranar Talata 11 ga watan Agusta na shekarar 2026, ya bayyana sunayen wasu daga cikin waɗanda aka naɗa a cikin kwamitin tare da basu nauyin jagorantar ayyukan yaƙin neman zaɓen sa a faɗin jihar Kaduna. Ƙarƙashin sabon tsarin dai, an naɗa Dr. John Marcus Ayuba a matsayin darakta janar na kwamitin yaƙin neman zaɓen. Ayuba ba sabo ba ne a siyasar jihar Kaduna, kana kuma ya taɓa kasancewa abokin takarar Isa Ashiru a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna na shekarar 2023. Haka kuma an naɗa Honorable Bashir Ibrahim Sakadaɗi a matsayin mataimakin darakta janar na kwamitin zaɓen mai kula da ayyukan kwamitin, yayin da Abdulwahid Olayinka Adubi aka naɗa shi a matsayin kakakin yaƙin neman zaɓen. Wannan mataki dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ta ADC ke ƙara faɗaɗa shirye-shiryenta na tunkarar zaɓen shekarar 2027 a jihar Kaduna. Isa Ashiru Kudan ya samu tikitin tsayawa takara ne a jam'iyyar ta ADC a watan Mayu na shekarar 2026 bayan ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da ƙuri'u akalla 86,113, inda ya zama ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen gwamna.
Gwamna da ke tafe. Masu hasashe kan al'amuran siyasan jihar Kaduna na ganin kafa kwamitin yaƙin neman zaɓen na Isa Ashiru Kudan a jam'iyyar ta ADC a wannan lokaci na iya zama wata hanya ta fara tsara yadda za a haɗa kan magoya baya, masu ruwa da tsaki da masu sauran ƙungiyoyin siyasa domin ƙarawa jam'iyyar ta ADC ƙarfi a ɗaukacin faɗin jihar Kaduna. Haka kuma wannan na zuwa ne yayin da siyasar jihar Kaduna ke ƙara ɗaukar zafi gabanin zaɓen shekarar 2027, musamman ma ganin yadda manyan 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa ke ƙara tsara matsayinsu na tunkarar zaɓen. A baya-bayan nan dai an hangi Isa Ashiru Kudan ya kasance cikin tattaunawa da wasu manyan 'yan siyasa a jihar Kaduna, ciki har da wasu masana harkokin siyasa da dama a jihar, a inda yake ci gaba da samun sauye-sauye a siyasa gabanin zaɓen na shekarar 2027 da ke tafe. A ɓangare guda kuwa jam'iyyar ta ADC na ganin kafa wannan kwamiti na nufin fara mayar da hankali daga samun tikitin takara zuwa ingantaccen tsarin yaƙin neman zaɓe wanda zai kai ta ga nasara a babban zaɓen da ke tafe. Kwamitin dai zai kasance da alhakin tsara dabarun yaƙin neman zaɓe, wayar da kan masu zaɓe, haɗa kan magoya baya da kuma isar da manufofin ɗan takarar ga al'ummar jihar Kaduna. Sai dai har yanzu za a ci gaba da sanya ido kan yadda wannan sabon tsarin zai sauya yanayin siyasar jihar Kaduna, musamman ma dangane da yadda jam'iyyar ta ADC za ta iya ƙara samun karɓuwa a tsakanin masu zaɓe a ɗaukacin faɗin jihar ta Kaduna. Kazalika masu hasashe na ganin kafa wannan kwamitin na nuni da cewa jam'iyyar ADC na ɗaya daga cikin alamomin fara shirye-shiryenta na tunkarar babban zaɓen na shekarar 2027 da ke tafe. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, labarin Bakandamiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana cewa horon sabunta ilimi na shekara-shekara da ake baiwa jami'an da ke da alhakin shirya kasafin kuɗin jihar Kaduna na da nufin ƙara ƙarfafa tsarin kasafin kuɗi tare da rage jinkiri da ma tabbatar da ingantaccen aiwatar da shirye-shiryen gwamnati a ɗaukacin faɗin jihar. Kwamishinan tsare-tsare da kasafin kuɗi Muktar Ahmed Marobiya shine ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da manema labarai bayan kammala horo da aka shirya wa jami'ai daga ma'aikatu da hukumomi da sauran sassan gwamnati. Kwamishinan ya bayyana cewa gudanar da irin wannan horo a kowace shekara ya zama wajibi domin sabunta ilimin jami'ai, musamman kan sauye-sauyen da ke faruwa da manufofin gwamnatin jihar Kaduna da kuma sabbin fasahohin zamani na digital da ke iya shafar yadda ake shiryawa da ma aiwatar da kasafin kuɗi a faɗin jihar. Wasu daga cikin mahalarta taron, ciki har da sababbin ma'aikata da kuma waɗanda suka daɗe suna aiki, sun bayyana gamsuwarsu da horo da aka bayar, inda suka ce hakan zai taimaka wajen inganta ƙwarewarsu da kuma ƙara fahimtar tsarin kasafin kuɗin jihar Kaduna cikin sauƙi da ma tsari baki ɗaya. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, labarin Bakandamiya TV.